Labibu mai hankali, falyatani, ya kula, annasihu li nafsihi, wanda yake wa kanshi nasiha, bi haza, da wannan. Kana faɗa wa kanka gaskiya, to ka kula da wannan, kaka kuskura kama Allah mummunan zato. Wal yatub ila Allah ta'ala, kuma ya tuba zuwa ga Allah ta'ala. In kana ma Allah mummunan zato, ka tuba. Yanzu ka gane mummunan zato ga Allah ba kyau, maza maza ka tuba. Shi kuma Allah mai karɓan tuba ne. Wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Allah kenan. Allah yana karɓan tuban bayi. Duk abin da kai, wallahi ka tuba. Rashin tuba ma mummunan zato ga Allah ne. Wani zai ce, to in Allah ya so ai zan tuba, ai wannan aikin da nake ma Allah ne ya so. A wannan mummunan zato ka bari. Ai qul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah baya umarni da mummunan aiki. Allah bai ce ka je kai mugun aiki ba, ka bari kawai a take. Cewa in Allah ya so zaka bari, wannan mummunan zato kake Allah. Allah ya ce ka bari, sai ka bari. Shine wal yatub ila Allah ta'ala, ya tuba zuwa ga Allah ta'ala. Wal yastaghfirhu, kuma ya nemi gafarar Allah, min zannihi bi rabbihi dhanna saw, ga mummunan zato da yake wa Allah, ya maza maza ya tuba. Ƙwarai kuwa, ai wani lokacin ma kana zaune sai ka ji shedan ce, waya halice ka Allah, waya halice babanka Allah. To shi Allah waya halice shi? Shedan ne. Kana ji ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bincika ce daga shedan. Wayan ma yanzagannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Kana jin irin wannan mummunan zaton, mummunan tunanin, maza maza ka yi ta'awuzi, ka yi ƙoƙari kuma ka daina tunanin. Shedan ne yake kawo maka haji. Ya nemi gafara Allah daga wannan mummunan zato. Walau fattashta man fattashtahu, wallahi da zaka bincika duk wanda zaka bincika, la ra'aita indahu ta'annutan alal qadari, da sai ka same shi yana da wani ta'annuti akan kaddara, yana da wani mummunan zato akan kaddara, sai wannan Allah ya kiyaye. Wani ana jarraba shi ya kauce wa hanya, sai wanda Allah ya kare. Da zaka bincika wanda za su kuɓuta fa 'yan kaɗan ne. Wa malamatan lahu, kuma da ƙosawa ga ƙaddarar da Allah ya yi. Wani in aka jarrabe shi ya ta kokawa kenan, ya ta ƙosawa kenan, ba shi da haƙuri. Wa annahu kana yanbaghi an yakuna kaza wa kaza, kuma ya kamata ai abu kaza ne ya kasance da abu kaza ya kasance. Yana ma Allah mummunan zato, shine zai tsara wa Allah abin da ya so? Allah shi ke tsara abin da ya so. To da ka da abin da Allah ya tsara maka daidai ne. To a cikin mutane fa mustaqillun, akwai wanda nashi dan kaɗan ne, wa mustakthirun, akwai kuma mai da yawa. Shi kullum a mummunan zato yake. Wani kullum zai zo ta kuka kawai, shi ya shiga ukunsa, shi ya zai, shi wallahi yana da damuwoyi, shi ya rasa yadda zai. To wani saboda zuciyarsa ta ɓaci, daga haka wani yake komawa sata. Zuciya ta ɓaci, wani yana son sai ya ji daɗi, to sai je kama sata, sai je kama kidnapping. Yanzu duk masu kidnapping ai zuciya ce ta ɓaci, neman duniya ne. Allah ka kare mu. So da haka kullum saitin zuciya zaka dinga yi. In kana saitin zuciya, kana bin abin da Allah ya ce, kana ta addu'a, to Allah zai kare ka. Sau da haka akwai mai yi mummunan zato ɗan kaɗan, wa mustakfirin, akwai mai mummunan zato da yawa. Malam ya ce wa fattish nafsaka, ka bincika kanka fa, kai da kai ake, ka bincika kanka. Hal anta salimun min zalika, shin kai ka kuɓuta daga haka? Ka kuɓuta da mummunan zato? In ka kuɓuta, to alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ka kuɓutar da mu. Sai malam sai kawo wani baiti ce, fa in tanju minha tanju min dhi azimatin, wa illa fa inni la ikhaluka najiya. Fa in tanju minha, in ka tsira daga wannan mummunan zaton ka, tanju min dhi azimatin, wallahi ka tsira daga wata babban masifa. Ƙwarai kuwa, ka tsira daga babban masifa in ka tsira daga mummunan zato. Wa illa, in ko baka tsira ba, kana mummunan zato ga Allah, fa inni, ce to lalle ni la ikhaluka najiyan, bana zaton zaka samu tsira. Allah ka kare mu. To wannan darasi ne mai girma ya karanta zai taimaki manzo Allah bayan an tafi yaƙin Uhud. Kashe su ma za a kashe su, za a raunana su. Wannan mugun zato ne, zato kuma irin na jahiliya. In aka ce jahiliya shine abin da yake kafin addinin musulunci ya zo. Ka san ba musulunci sai jahiliya kawai, sai abubuwa na abin da aka ga dama za a yi. Kwarai kuwa, sosai kuwa.
Zamanin jahiliya duk abin da mutum ya ga dama zai alfahari da iyaye, alfahari da dukiya, mu ne sukan dangantakarwa ne, ai wani dangantaka su bata kai ba, ai mu ne kaza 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 kaza. Alfaharu bil ahsabi kenan, wa ta'anu fil ansab. Manzo Allah ya hana wannan alfahari da iyaye. Ai babana shine kaza da kaza, iyayen mu su suka kafa garin nan, ai mu ne garin nan. Wannan ɗabi'a jahiliya ce. Dama manzo Allah ya ce arba'un fi ummati min amril jahiliya la yatrukunahunna. Akwai wasu ɗabi'u guda huɗu ɗabi'ar jahiliya ne, amma al'umma ta fa ba za su daina ba sai wanda Allah ya tsare. Allah ka tsare mu. Shine alfakharu bil ahsab, alfahari da iyaye. Mu ne, ni ne wani dan wani jikan wani. Wannan ɗabi'ar jahiliya ce. To sai me? In kai ne wani dan wani, to sai me? Shi Allah ba ruwan shi da wannan. Abinda Allah yake dubawa tsoron Allah da bin dokokinsa. Kana bin dokokin Allah, abinda Allah yake dubawa kenan. Amma alfakharu bil ahsab, wannan Allah ba ruwan shi da wannan. Wa ta'anu fil ansab, da sukar dangin wasu. Me za a yi da dangin suwa ne? Ai in dai suwa ne, wa zai haɗa dangi da su? Matsiyata wanda ba su gaji arziki ba. To ɗabi'ar jahiliya ce. Nabi ya ce wannan ba zai gushe ba al'umma ta sai waɗanda Allah ya tsare. Allah ka tsare mu. Wan niyahatu alal mayyit, da kururuwa ga mamaci. In mutum ya mutu a zuwa dinga ihu, ayyo Allah na shiga uku, na lalace. Ɗabi'ar jahiliya ce. Ƙwarai kuwa, masu imani ba sa yi. Abinda mata suke yi ɗin nan yanzu, idan an yi mutuwa a za ana ɗauko gawa sai ka ji sun tsala ihu. Wallahi mu hana su, ba kyau. Ɗabi'ar jahiliya ce. Wasu ma kamar za su hana a fito da gawa, suna ihu. Ƙwarai kuwa, wannan ɗabi'a ce ta jahiliya, ba kyau. Su ɗabi'a jahiliya haka suke. Mutum har wasiya yake yana cewa in ya mutu a mai kuka. Eh, wani na gaya wa matarsa, idza mitu fan'ini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya aljayba yabnata ma'abadi. Wai in na mutu ki mun kuka. Wani kuwa, idza mitu fan'ini bima ana ahluhu, ki zo ki ta faɗan halaye, ai ni mai kyauta ne, ai ni mai karamci ne, ai ni mai girma ne, ai ni mai ke ki yaga wuyar riga ki ma. Wa shuqqi alayya aljayba yabnata ma'abadi, ya ke ibnatu ma'abadi, ki yaga wuyar riga ki. Haka suke ma junansu wasiya. To da musulunci ya zo kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam cin hadisi tabbatacce ya sai laisa abin nan, laisa lana man daraba al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'awal jahiliya. Warai kuwa, baya tare da mu, baya kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda da aka mai mutuwa ya yaga wayar rigarsa. Daga an ga wayar riga a yage, to shikenan wai an gane an mai mutuwa, yana bakin ciki. Kwarai kuwa, yana dukan fuskarsa, yana da'awa irin ta jahiliya, ayo Allah ya shiga uku, ya lalace, dama shi ma ya halaka. Ce manzo Allah ce baya tare da mu duk wanda ya wannan. Kwarai kuwa, kar a ma mutuwa ka yaga wayar rigarka, kar a ma mutuwa ka dinga dukan fuskarka, kana maganganu irin na jahiliya. Musulunci ya hana wannan. Anniyatu alal mayyit kenan. To ɗabi'a ce ta jahiliya wannan. Ƙwarai kuwa. Amma kuka na rahama, kuka na tausayi, a wannan ba laifi. Malam mai risala ma cewa la ba asa bil buka'i bid dumu'i. Eh, ba laifi in an maka mutuwa ka ɗan yi kuka da hawaye na tausayi na rahama. Amma na jahiliya shine ba a so. Irin maganganu, faɗan maganganu marasa kyau, to wannan ba kyau. Sannan wal istisqa'u bil anwa, da neman ruwa a wajen taurari. In an yi ruwan sama sai ce ai tauraro kaza ne ya mana ruwan sama. A wannan ɗabi'a ce ta jahiliya, masu imani ba sa yi. Tauraro baya yin ruwa, Allah shine mai saukar da ruwan sama. Tauraro ba shi da tasirin da zai bayar da ruwa sai in Allah ya yarda. Ai yanzu ko kaga hadari ya taso, gari ya yi duhu, ana ta iska, ba dama ka ce, sai dai ka ce ga alamar ruwa. Amma da za ka rantse ka ce wallahi tallahi za a yi ruwa, to wannan taka za ta iya zama maka matsala, domin in Allah ya so ba za a yi ruwan ba. Sai dai ka ce ga alamar ruwa. To saboda haka su lokacin jahiliya suna yin zato, mugun zato ga Allah, zaton da bai dace ba. Allah ka kare. To wannan aya tana cikin Suratu Ali Imran, aya ta 154.
Wa qawluhu, da faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce, azzannina billahi, su munafikai fa suna zato ga Allah, zanna sau'i, mummunan zato, alaihim da'iratu sau, a kansu akwai wata kewayayyar azaba, akwai wata mummunar azaba da ta kewaye su don suna ma Allah mummunan zato. So da haka mu abin da ake so ma Allah kyakkyawan zato, amma Allah kyakkyawan zato. Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina nan gunda bawa na yayi zato na. In kama Allah kyakkyawan zato, Allah zai gafarta ma, Allah zai ma rahama, sai Allah ya maka rahama. In kama Allah mugun zato, kawai kanka mugun jafa'i. Da kullun kyakkyawan zato kai, in Allah ya yarda Allah zai gafarta mana. In Allah ya yarda wannan halin da muke ciki Allah zai yaye mana. Dama manzo Allah yana son at-tafa'ul, al-kalimatu tayyiba, kai kyakkyawan fata. Ba a son canfi, ba a son canfi, amma ana son kuma kai kyakkyawan fata. At-tafa'ul kenan, al-kalimatu tayyiba, alheri insha Allah. Karka waye gari ka ce to yau fa tunda na ga garin nan an tashi yau da hadari duhu duhu, yau fa ba sa'a fa, yau ba sa'a, yau ko mutum ya je kasuwa ba zai yi ciniki ba. A ana son kyakkyawan fata, alkalimatu tayyiba, alheri insha Allah. Dan su Larabawa sun shahara da canfi, ƙwarai kuwa sun yadda da canfi. Sai manzo Allah ya ce laysa minna man tatayyara aw tutayyara lahu, baya tare da mu wanda ya yi canfi ko aka mai canfi ya yadda da canfin. Aka ce duk ranar Laraba wanda ya fara fita kasuwa to ba zai ciniki ba, ba sa sai ya fasa. To wannan ka yadda da canfi kenan. Mai imani ba yadda da canfi. Wani daga cikin sahabbai ya ce ba wani daga cikinmu face akwai wani abu na yadda da canfi a zuciyarsa, walakin Allah yuzhibuhu bitawakkul. Sai dai Allah yana tafiyar da wannan wato camfin da tawakkali. Ko an gaya maka kaji zai ma tasiri, sai ka ce ba komi, khairan insha Allah, ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun, wala taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza fa inna law taftahu amala ash-shaytan. Ko an gaya maka wani abu na abun na canfi, sai ka ji abun zai ma tasiri, ka ce abin da Allah ya so shi yake kasancewa, abin da Allah bai so ba lam yakun, ba zai kasance ba. Fa inna law taftahu amala ash-shaytan. Kwarai kuwa, so da haka ana son ka yadda da Allah, kuma yadda da Allah bayewa sai in kana da tauhidi mai ƙarfi. Duk mutumin da yake da tauhidi to ya zauna lafiya, ba ruwan shi da wani canfi. Allah ka kare mu. Wannan aya tana cikin Suratul Fatihi, aya ta 6. Qala Ibnul Qayyim, malam Ibnul Qayyim ya faɗa a cikin littafin sa Zadul Ma'ad, fil ayatil ula, a cikin aya ta farko da muka karanta cewa yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliya ɗin nan, to malam Ibnu Qayyim ya ce fussira hadha dhann, an fassara wannan zato da munafikai suke wa Allah, mummunan zato, an fassara shi da cewa bi annahu subhanahu la yansuru rasulahu, cewa wai Allah ba zai taimaki manzon Allah ba. Haka munafikan suka faɗa a yaƙin Uhud, cewa wai Allah ba zai taimaki manzon Allah ba. Kaga wannan mugun zato ne ga Allah. Wa anna amrahu, kuma wai lalle al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo mahillu, wai zai lalace, zai watse. Haka munafikai suke. So da in kana neman mai kasada ka samu munafiki, to magana ta ƙare. Su fa waɗannan da ake baka labarin su fa, manzon Allah fa yana da rai, kuma suna majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Qur'ani yana sauka, amma kuma ga irin abin da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga suna cikin haɗari. Ana saukar da aya fa Allah yana tona asirinsu, amma kuma suna ci gaba da munafurci, sun ƙi tuba, irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Allah ka kare mu. To sai suna cewa ya al'amarin manzon Allah zai lalace. Subhanallah. Wa fussira, kuma an fassara irin wannan mummunan zato da suke yi bi anna ma asabahu, wai cewa lalle abin da ya same shi lam yakun bi qadarillahi wa hikmatihi, wai ba da kaddarar Allah ba ne, ba da hikimar Allah ba ne, kai ganganci yayi, wai shi ya je jefa kansa, ya ɗibi mutane aka tafi yaƙin Uhud. A wannan mummunan zato ga Allah. Ko me ya same ka, to ka yadda daga Allah ne abin, ko yana da daɗi ko ba daɗi. Ƙwarai kuwa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu abdun hatta yu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, wa hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun li yukhti'ahu wa anna ma akhta'ahu lam yakun li yusibuhu.
Bawa ba zai taɓa zamantowa mai imani ba sai ya yarda da kaddara mai daɗi da mara daɗi. Sai ya san lallai abin da ya same shi wallahi ba zai kuskure mai ba. Duk abin da ya kuskure masa kuma wallahi tallahi bai isa ya samu ba. Kwarai kuwa. To in ka yarda da kaddara ka zauna lafiya. To su munafikai sai suna cewa wai abin da ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da masu imani a yaƙin Uhud wai ba da kaddara Allah ba ne, kuma ba hikima Allah ba ne, wai kawai mutum shi ya kai kanshi. Na ga wannan mugun zato ne ga Allah. Allah ka kare mu. Fa fussira, kuma an ƙara fassara irin wannan mugun zato da suke wa Allah su munafikai bi inkaril hikimati, da musun hikimar Allah. Ƙwarai kuwa, suna musun hikimar Allah domin sun ƙaryata wannan abin wai ba daga Allah ba ne. A kuma duk abin da ya faru daga gani a bayan ƙasa wallahi tallahi da sanin Allah. Ƙwarai kuwa. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna dhalika ala Allah yasir. Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Imamu Qatada ya ce da ya kawo wannan ayar sai ce ma'anar wannan aya huwa ar-rajulu tusibuhu al-musiba fa ya'lamu annaha min indillahi fa yarda wa yusallim. Shine mutum ne wata masifa za ta same shi, ta rashin lafiya ce, ta asarar dukiya ce, ta wata irin damuwa ce, to sai ya yadda kuma sai ya miƙa wannan al'amarin ya yadda daga Allah ne. Shine wa man yu'min billahi yahdi qalba, wanda ya imani da Allah sai Allah ya shirye da zuciyarsa. To shine ma'anar huwar rajulu tusibuhu al-musiba fa ya'lamu annaha min indillahi fa yarda wa yusallim. Masifa ta same shi sai ya yadda daga Allah ne kuma sai ya miƙa wuya. To saboda haka su munafikai sun yi musun hikimar Allah, wa inkari an yutimma amra rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, kuma sun yi musun kuma sun yi musun cewa Allah addini kullihi, kuma sun yi musun wai Allah ba zai rinjayar da addini a bisa addinai dukkan kowane addini ba, sun yi musun wannan. To wa hadha, irin wannan huwa dhannu saw, shine mummunan zato, allazi dhannahu almunafiquna wal mushrikun, shine wanda munafikai da mushrikai suka yi irin wannan zaton ga Allah bihi subhanahu wa ta'ala, suka yi wannan zato ga Allah madaukakin sarki. So da aka kai kullum musulmi ana son kai kyakkyawan zato, kama Allah kyakkyawan zato. Ko tafiya za ka yi, ka kaddara alheri ce tafiyan. Kar ka dinga cewa to ni wannan tafiyar ta ina ji a jikina gaskiya wannan tafiyar ba sa'a, ni na ganin zan samu matsala a tafiyar nan. Ba son ka dinga ma Allah irin wannan mummunan zaton. Khairan khairan insha Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Al'amarin mumini duka alheri, abin sha'awa ne al'amarin mumini. Walaysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Ba wani wanda ya samu wannan daraja fa sai mumini. In asabatu sarra'un shakara fa kana khairan lah. In abin farin ciki ya samu mumini sai ya gode wa Allah, to alheri ne a gare shi. Yau ya fita kasuwa ya ciniki ya samu riba mai yawa, to alheri ne a gare shi. Yau ya tafi kasuwa bai samu ko kobo ba, sai ya yi haƙuri, haka Allah ya kaddara. Wa in asabatu darra'un sabara fa kana khairan lahu. In ma wani mummunan abu ya same shi, asara yayi a dukiya, sai ya haƙuri, sai ya gode wa Allah, to hakan alkhairi ne gare shi. To haka ake so ka zamanto, ƙwarai kuwa. Haka ake so ka zamanto, ka yarda da kaddara mai daɗi da mara daɗi. Kamar yadda Imamu Shafi'i yake faɗa, da'il ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idza hakama al-qada'u. Idan kaddara ta yi aikinta, to wallahi ranka ya daɗi, ka ji daɗi. Wani mutumin su magabata fa in aka jarrabe su da wani abu mara daɗi, sai ga mutum ma yana murmushi yana farin ciki dan an jarraba shi, dan ya san kakkarar zunubi ne. Ƙwarai kuwa. Amma mu a yanzu in aka jarrabe mutum wani yau zai yi ni yana ta ihu yana ta surutu, yau ya shiga ukunsa, shi wallahi yau ya yi asara, dan Allah a sana addu'a, duk wanda ya gani sai ya gaya masa, baya iya haƙuri. Amma fa ya ta samu ribar da yawa da yawa, yana ta samu. Rana ɗaya Allah ya jarrabe shi kuma ya kasa haƙuri. To ba son ka zamanto haka, ka zamanto mai haƙuri. Wa ib nafsan idza hakama al-qada'u, ranka ta maka daɗi idan ƙaddara ta yi aiki, hukuncin Allah ya yi aiki a kanka, wallahi ranka ya maka daɗi. Kar ka zo kai ta koke koke, Duk wanda ka gani sai ka gaya masa. A eh, akwai wanda zaka gaya wa su taya ka addu'a, amma ka kasa haƙuri, ba a san irin wannan. Shine suka yi irin wannan zato ga Allah wannan shine zaton da munafikai da mushrikai suka yi ga Allah madaukakin sarki fi suratul Fatihi, ayar da take cikin suratul Fatihi. Wa inna ma kana hadha dhannu sawi, wannan ya kasance mummunan zato ne, li'annahu dhannun, domin zato ne, ghairi ma yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala, wanda bai dace ga Allah madaukakin sarki ba. Sun ce wa Allah ba zai taimaki manzon Allah. Allah kuma ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad, kuma wa inna jundana lahumul gharibun. Kwarai kuwa, so da ka Allah ya tabbatar wa kansa sai ya taimaki manzanninsa da wanda suka yi imani, duk Allah sai ya taimake su. In dai kun yi imani a nan duniya, imani na gaskiya, to wallahi kuna tare da taimakon Allah. So da ka wani ya zo ya ce Allah ba zai taimaki manzon Allah, Allah ba zai taimaki mu'minai ba, wannan mugun zato ne, mummunan zato ne ga Allah. Mai masu imani ba sa ma Allah mummunan zato. Shine li'annahu dhannun ghairu ma yaliqu bihi subhanahu, dan wannan zato ne wanda bai dace ga Allah madaukakin sarki ba, wa ma yaliqu bi hikmatihi, kuma bai dace da hikimar Allah ba. Kama Allah mummunan zato bai dace da hikimarsa ba. Wa wa'adihi sadiq, da alƙawarinsa na gaskiya. Ƙwarai kuwa, alƙawarin Allah gaskiya ne. To in Allah ya ce ko zai yi kaza, to ka yadda kawai. Allah ya ce zai taimaki masu gaskiya, ka yadda da wannan. Allah zai taimaki masu haƙuri, ka yadda da wannan. Allah zai taimaki masu riƙon amana, ka yadda da wannan. Kar ka zo ka dinga kawo shakka a cikin al'amarin Allah. Faman zanna, duk wanda ya yi zato, annahu yudilul batila, wai Allah zai rinjayar da ƙarya, alal haƙi, akan gaskiya, idalatan mustaqirratan, wurin jayarwa matabbaciya, ƙarya ta tabbata akan gaskiya kuma abin ya doge haka har tashin alƙiyama, wannan ya ma Allah mummunan zato. Ƙwarai kuwa. Au ankara, ko kuma yayi musun an yakuna majara, abin da yake gudana, bi qada'ihi, wai ba da hukuncin Allah ba ne, wa qadarihi, kuma ba da kaddarar Allah ba ne, to duka ya ma Allah mummunan zato. Yau zaka tafi kasuwa sai kai tuntube ka faɗi, wallahi haka Allah ya kaddara. Ƙwarai kuwa, haka Allah ya kaddara. Tuntuɓen nan sai ka yi shi. Karka ce da ban biyo ta hanyar nan ba, da ban yi tuntuɓe ba. A Allah ya kaddara sai ka biyo hanyar. Wala taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza fa inna law taftahu amala ash-shaytan. Yace da ban biyo hanyar nan ba, da ban yi tuntuɓen nan ba. Allah ya kaddara wannan abun, wallahi sai ya faru. Dama in ba ku manta ba, hadisi ya tabbata, farkon abin da Allah ya fara halitta a duniya alƙalami. Kafin ya halicci duniya da shekara 50,000, Allah ya ce wa alƙalami rubutu. Alƙalami ya ce me zan rubuta ya Allah? Allah ya ce ka rubuta maqadirus samawati wal ard, ka rubuta ƙaddarar sammai da ƙasai, duk abin da zai faru. Alƙalami ya ta rubutawa, ya ta rubutawa duk abin da zai faru tun daga lokacin har kiyama ta tsaya. Wallahi abin ya riga ya faru kawai, yana nan, sai dai in lokacin ya zo abin ya bayyana. Umurun yubdiha wa la yabtadi'uha, sai in lokacin ya zo kawai sai a bayyana al'amarin. Ba wai yanzu Allah ya kaga ba. Yanzu matarka da zaka aura ta biyun nan, wallahi Allah ya riga ya an riga an rubuta alƙalami. Lokacin da zaka yi aure, wallahi an riga an rubuta. Ƙwarai kuwa. Gidan da zaka siya ɗin nan, da zaka sai wani a wata anguwa, sai cinikin ya zo bai yiwu ba, sai aka fasa, ka je wata anguwa ka siya, to dama wannan ɗin shi aka kaddara zaka siya. Sai ai wannan shi ya mun bakin ciki, ai shi ya hana ni in sai gidan nan. A Allah bai kaddara zaka siya ba, da an kaddara wallahi sai ka siya. So da aka an riga an kaddara, umurun yubdiha wa la yabtadi'uha. In lokacin ya zo kawai sai a bayyana abu ba, amma ba yanzu Allah ya kaga ba. Har mashin din da kake hawa, wallahi an riga an rubuta dama tun kafin a halitta sama da ƙasa. Ƙwarai kuwa, tafiye-tafiyen da kake da irin sana'ar da za ka yi, duk Allah ya riga ya rubuta. Har yadin nan da za ka ɗinka ka siya ka sa, wallahi an riga an rubuta, naka ne, kai za ka siya, ba wanda zai siya sai kai. Umurun yubdiha wa la yabtadi'uha. In lokacin ya zo kawai sai abin ya faru. To saboda haka su munafikai Suna yin musun abin da ya gudana, su ce ba da hukuncin Allah ba ne, ba da ƙaddararsa ba ne. Au ankara, ko kuma yayi musun an yakuna qadruhu li hikmatin baliga, wai hikimar, wai ƙaddara Allah ba hikima cikakkiya. Wannan abin ai ba hikima a ciki, Allah ne kuma ya abu. Wannan zaton munafukai kenan, wannan mugun zato suke ga Allah. Duk abin da ya shafi janibin Allah, ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zato za ka yi mai kyau. Duk wata siffa ta cika ka dangana ta da Allah. Allah mawadaci ne, Allah mai ƙarfi ne, Allah mai ilimi ne, Allah mai arziki ne, Allah mai iko ne. Wannan siffofi ne na dole ka siffanta Allah. Amma kuma akasin haka dole ka kore su ga Allah. Gajiyawa, talauci, wannan duka kore su ga Allah. Duk wata mummunar siffa sun koru ga Allah madaukakin sarki. So da ka su munafikai suna kore in abu ya faru sai su ce ba wannan ba kaddarar Allah bace. Yastahiqu alaiha alhamd, wanda Allah ya cancanta a gode masa. To su munafikai suna kore wannan sifar. Bal za'ama, a har ma yayi furici, anna zalika li mashi'atin mujarradatin, wannan wata mashi'a ce ta haka kawai. Wai ba Allah ba ne ya kaddara abin da ya faru, kawai kawai ya faru ne haka kawai, ba da ikon Allah ba. To wannan mugun zato ne ga Allah. Duk abin da ya faru haka Allah ya kaddara, mai kyau ko mara kyau, dole mai yadda da wannan, shikenan ka zauna lafiya. Fa zalika dhannu alladhina kafaru, to wannan shine zaton kafirai. Mummunan zato ga Allah shine zaton kafirai. Amma su masu imani kullum suna kyautata zaton su ga Allah ne. Fa wailun, Allah ce azaba ta tabbata lillazina kafaru minan nar, daga waɗanda suka kafirta daga azabar wuta. Su kafirai yan wuta ne dama, kuma su da wa adda lahum sa'ira, Allah ya la'anci kafirai kuma ya tanadar musu mummunar wuta, wutar sa'ira, wuta mai tsananin zafi. Daga duk wanda ya waye gari ya gan shi musulmi, to Allah ya gode wa Allah, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, domin ba wayanka ba ne, Allah ne ya shirye da kai. Yanzu baka ganin ana iya samun musulmi, uwar shi musulma, uban shi musulmi, kakannin shi musulmi, amma saboda neman duniya sai ya zama kafiri. Haka tana faruwa ko ba ta faruwa? Saboda neman duniya, ƙwarai kuwa, kuma ya san musuluncin gaskiya ne, neman duniya sai ya kafirci. Wani a wajen neman duniya duk abin da zai yi na kafirci wallahi zai yi. To Allah ka kare. To wannan shine mugun zato ga kafirai suke wa Allah. Mu ake karantar da mu kar mu ma Allah mugun zato, mu ma Allah kyakkyawan zato. Ka kyautar zato ga Allah, Allah zai azurta ka, Allah zai baka aljanna, Allah zai ma kaza, kama Allah kyakkyawan zato. Kuma kar ka dinga karya sharaɗin karɓan addu'a. To mun yi addu'a, mun yi addu'a, abu ya gagara. Har yanzu mun ta addu'a, mun ta addu'a, abu ya gagara. To wannan ka karya sharaɗin addu'a. In kai addu'a kawai ka sakankance Allah ya karɓa. Ƙwarai kuwa, ai mun sha karantawa. Ƙwarai kuwa, Allah yana amsawa bawa addu'a matuƙar bawa bai kare sharaɗin addu'a ba, matuƙar bai roƙi saɓan Allah ba, matuƙar bai yi gaggawa ba. Me gaggawa? To na yi addu'a, ai yanzu Allah bai karɓa ba, ka kare sharaɗin addu'a, kana shakka kenan. Ƙwarai kuwa, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, ku roƙi Allah ko kuna sakankancewa Allah yana amsa muku. Wa alamu, ku sani, anna Allah la yastajibu du'a'an min qalbi ghafilin lahi. Allah baya amsa addu'a daga zuciyar marafkani mai wargi. Lokacin da kake roƙon Allah kana wani tunaninka, kana wani sha'aninka. Wani zaga yana addu'a kuma yana danna hansa, wani yana addu'a kuma yana shafa kuɗinsa, yana irga kuɗinsa. To kaga wannan ya shagala, ya shagala, domin zuciyarsa guda ɗaya ce, bai isa yi abu guda biyu ba da zuciya ɗaya. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya maka zuciya biyu ba, zuciyarka ɗaya ce. To shi yasa ake so in ka zo ibada ka nutsu, ka nutsu, ka karkada zuciyarka daga duniya da abin da yake cikinta, kamar yadda malam mai ahalari ya gaya mana. Fa idza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka alladhi tusalli liwajhihi. Ka karkada zuciyarka duk abin da yake ya shafi duniya, to ka kauda wannan abu, Shagala, ka kula da girmama Ubangijinka, domin kana zuwa kana ce Allahu akbar, to rahama ta lulluɓe ka. To kakka yi wasa, ka nutsu, ka yi kushu'i, dan Allah ya yabi masu imani: qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una. Sune masu kushu'i a cikin sallah. Yanzu kana tuna kana gaban Ubangiji, kana kabbara, Allah zai dinga fuskanta ka da rahama, matukar baka yi waiwaye ba. Kana yin waiwaye, Allah zai daina kallon ka da rahama. Waiwaye kuma a cikin sallah wani sane ne daga shaidan. Ka san dai dan sane zai iya ya maka sane, ya sace ma kuɗi baka sani. To haka shaidan yake zuwa ya sace maka nutsuwa, ya sace ma nutsuwa. Kana sallah sai ce kalli can, ga wata mata can za ta wuce. Kana sallah sai kalle ta, ko ga wata kyakkyawan mota, duk garin nan ba irin motar, sai hankalinka ya koma. Sau da haka ana son ka karkaɗe zuciyarka in ka zo ma Allah ibada. Wa aktharun nasi, malam ya ce mafi yawan mutane da kake ganin su, yazunnuna billahi, suna yin zato ga Allah gairal haƙi, ba zato na gaskiya ba. Zanna su'i, mummunan zato. Wani yana ma Allah mummunan zato fi ma yahtassu bihim, cikin abin da yake bance su. Wani sai ya ce ai shi ya riga ya sani, su duk zuriyarsu ba mai kuɗi, duk su duk talakawa ne, su ba wani mai kuɗi, kuma ba wanda zai kuɗi a cikin zuriyarsu. Kaga ya ma Allah mummunan zato. So da ka ba a san kama Allah mummunan zato. Kuma wallahi dan Allah ya yi ka talaka, ba wai Allah baya san ka ba. Kai dai ka rage ka yi ibada. Wataƙila ma da an baka kuɗin, ɗan duniya za ka zama. Wani in aka bashi kuɗi, wala ɗan duniya zai zama. Ƙwarai kuwa. So da ka yadda Allah ya ka yadda da ƙaddarar da Allah ya yi ka a cikinta, ka bautata masa da gaskiya. Ba wai kuɗi ba ne, amma kuɗi shine Allah yana son ka. Allah yana ba da duniya ga wanda Allah yake so, ga wanda ma baya so. Yanzu Allah ba yana ba kafiri dukiya ba, sai ya ga kafiri muloniya. Ka gani? Mai imani kuma bai da abin da zai ci ma yau a gidansa, kuma bawan Allah taƙi mai tsoron Allah, amma ba abin da zai ci a gidansa. Dan Allah ya nuna maka duniya ba komai bace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya zauna cikin talauci, sai kwana da kwanaki ma ba a tura tukunya a gidan manzon Allah. Ƙwarai kuwa. Har ma wani hadisi yana cewa Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa hashurni fi zumratil masakin. Allah ka raya ni ma talaka, ka kashe ni ina talaka, ka tada ni cikin taron talakawa. Saboda wai kar ka samu damuwa in an yi ka talaka, kaga kamar Allah baya son ka ne. Shi manzon Allah an bashi tayin ma a bashi arzikin duniyan nan, ya ce shi ya bashi haka, yau ya samu abinci ya ci, gobe ya kwana da yunwa. Ƙwarai kuwa. Aisha ta ce sai a yi kwana da kwanaki a gidan manzon Allah ba ɗora tukunya ba. Aka ce to me kuke ci? Ta ce baƙaƙe guda biyu, dabino da ruwa, shine abincinsu. Da ka ashe kai Allah ya jarraba ka da talauci, kar ka taɓa ma Allah mummunan zato, wataƙila ma alheri ne a gare ka. Daga cikin falalar talauci kuma, ba a son dai talaucin ne, amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa yana neman tsari daga talaucin kuma. Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri. Saboda kaka ce Allah ka bar talaka, Allah ka roƙa dai rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina. In Allah ya baka, to ka dage kuma ka gode wa Allah da wannan arzikin da ya baka. Wa in an jarraba ka ne, sai ka yi haƙuri, sai ka tuna manyan waliyan Allah, Allah ya jarrabe su da talauci. Kaga hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talakawa za su shiga aljanna sai sun shekara 500 a aljanna kafin masu kuɗi masu imani su shiga aljanna. Idan kana tuna in an jarrabe ka da talauci, sai ka yi haƙuri, saboda shi mai kuɗi ya tara miliyoyin nerori, ana ta mai hisabi, kowace naira ɗaya sai an tambaye shi ya ya same ta, ya kai kuma ya kashe ta. Sai kuma ka zo duniya ma wani bai taɓa riƙe 50,000 tashi ba, 50,000 a haɗe wani bai taɓa riƙe ta ba. Ka gani? To so da ka kowanne da falallarsa. In Allah ya baka dukiya, to ka dage ka nemi aljanna da dukiyar da Allah ya baka. To daga cikin falalar kuma a dukiya, ai talakawa sun kawo kuka zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce zahaba ahlud dufuri bil ujuri, masu arziki sun tafi da dukiya, suna sallah kamar yadda muke. Ka gani? Zahaba ahlud dufuri bil ujur, masu dukiya sun tafi da lada.
Yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda suke, kamar yadda muke. Wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke. Amma kuma wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma suna sadaka da dukiyarsu madaukakiya, mu ba mu da ita. Annabi ya ce to bari in gaya muku wani abin da za ku je ku yi ku wuce su. Ku dinga yin tasbihi, ku dinga yin tahmidi, ku dinga yin hailala. Sai masu kuɗi suka ji, su ma suka je suka kama yi. Sai suka ƙara kawo kuka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala Allah ce yake ba wanda ya so. Wani ya riga ya wuce ka, wani kai talakan ne amma shi mai arziki ne, wallahi ya fi ka ibada, ya fi ka ibada da sallar dare da karatun Qur'ani da azumin nafila da hali mai kyau. To ka kai zaka bi babu nan ba daɗi can ba, to wallahi ka dage, ka dage iya iyawa ka ba Allah. To Allah ya taimake mu. To shine wa aktharun nasi, mafi yawan mutane fa, yazunnuna billahi, suna yin zato ga Allah gairal haqi, zato wanda ba na gaskiya ba, zanna sau'i, mummunan zato, fi ma yahtassu bihim, cin abin da yake bance su, wa fi ma yaf'aluhu bi ghairihim, da kuma abin da Allah ya aikata ga wani su. Wani in aka jarraba wani, aka jarraba wani, sai ka ji wani ya ce ka wannan ma kamar Allah baya san shi. Kaka san akwai masu faɗa haka, irin wannan baƙin talauci. Kaga wannan mummunan zato ne ga Allah ƙwarai kuwa. So zaka duk yadda ka ga abin, duk abin da Allah ya fa daidai ne, kai dai ka roki alheri kawai. Yanzu idan ka ga wani yana cikin talauci da cikin damuwa, ka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Sai kaga wani an jarrabe shi da wani mummunan rashin lafiya ko mummunan talauci, amma fa a ɓoye fa za ka yi fa, ba a fili ba. Kaga wani saboda talauci ma takalmin da ya fafashe, riga ta yi. Allah na gode maka da ka fifita ni akan wannan. Zai jawo shi ko ba zai ci ba? Wani ma sai a kaure da faɗa dan zai ce ka masa wulakanci. To a ɓoye za ka faɗa. Kaga wani Allah ya jarrabe shi da wani rashin lafiya mai tsanani, to sai ka addu'a a zuciya, ka gode wa Allah da ya fifita ka akan mafi yawan bayinsa da ya a abin nan, mafi yawan bayin shi da ya halitta. Ƙwarai kuwa, sai ka yi addu'a a ɓoye. Ƙwarai kuwa, in kaga wani yana cikin jarabawa, ba dariya za ka yi ba, ka mai addu'a ka ce Allah ya yi masa. Wala yaslamu min zalika, ba fa wanda yake kuɓuta daga wannan mugun zaton, illa man Arafa Allah, sai wanda ya san Allah sani na haƙiƙa, wa asma'ahu, ya san sunayen Allah sani na haƙiƙa. Yanzu ba an ce Allah ar-rahmanu ba, ba an ce Allah ar-rahimu ba, Allah al-ghafuru, Allah al-quddus. To wani kawai yana faɗa ne Allah mai rahama, Allah mai, bai san ma'anar ta haƙiƙa ba. Da abin zai faru a kan shi sai ka ga yana neman ya kauce. Ba an ce Allah ar-razzaqu ba, shine al-qabidu al-basidu, shi yake shimfiɗa arziki kuma shi yake kuntatawa ya karɓe. To wani da za a jarbe shi sai ya manta ma'anar wannan. Da jarinsa zai fara ƙasa ƙasa a shago, sai ce shi fa yana ganin fa an sa mai hannu. Wallahi mafi yawan masu kuɗi da kake ganin su da 'yan siyasa ba su yadda da Allah ba, sun yadda da bokaye. Bokaye wani daga ya ga arzikin shafar ƙasa zai tafi wajen boka a duba mai, shi yana ganin an sa mai hannu. 'Yan kasuwa da yawa da 'yan siyasa da yawa wallahi suna zuwa gun bokaye, ba su yadda da Allah ba. Allah ka kare. To ba wanda ya kuɓuta sai wanda ya san Allah sani na haƙiƙa, ya san sunayen shi sani na haƙiƙa, wa sifati, ya san siffofin Allah sani na haƙiƙa. To shine za ga ya kuɓuta daga mugun zato ga Allah. Allah ka kare. Wa Arafa mujiba hikmatihi, kuma ya san abin da hikima Allah ta wajabta, wa hamdihi, da gode masa. To tunda haka ne, kama abokan halitta ba san ka musu mummunan zato, kowa ka mai kyakkyawan zato. To balantana Allah mahalicci, ka ce Allah ba zai azurta ka ba. Ce kai wannan ciwon ka san ba za ka warke ba, ka daɗe kana ta ciwo, wannan ciwo ne dama na mutu. A ba kyau, ka ce Allah dai baka lafiya. Ƙwarai ba a san ma kai ma kanka burin mutuwa. La yatamanna yanna ahadukumul mauta lidurrin asabahu, haka manzon Allah ya ce, ka ɗayan ku yawa kanshi ya ma kanshi burin mutuwa, dama ya mutu dan wata cuta ta same shi ko dan wani talauci. Ai shi musulmi kullum Doguwar rayuwa a wajen shi alheri ne, ƙwarai kuwa. Domin duk sanda rayuwarka ta yi tsayi, in dai kai bawan Allah ne na ƙwarai, to aikinka ne kuma yake ƙara kyau. Ƙwarai kuwa. Khairun nas man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafifita a cikin mutane wanda ya doguwar rayuwa, aikinsa kuma ya kyau. Sharrun nasi fa, wanda ya doguwar rayuwa kuma aikin shi ya yi muni. Allah ka kare mu. Allah ka kare mu daga mugun zato. Allah ka kare mu daga muggan ayyuka. To a nan za mu dakata. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Waɗanda muka yi kuskure kuma, Allah ka yafe mana. Na amin. Bismillah. Alaikum assalam. Bismillah. Wa fattish nafsaka, wa fattish nafsaka, ka bincika kanka. Wa fattish nafsaka, ka bincika kanka. Ya kai ka kuɓuta daga wannan mugun zaton ga Allah. Wa fattish, ka bincika kanka. Na na eh Na eh Na eh ba kaya na eh. To yanzu wannan al'amari a tsananta bincike, a tsananta bincike. Wani yana zuwa ya shiga ya sata, wataƙila yana da ke shagon ne, amma dai kar ka zo ka ce to ko aljanu ne ke zuwa ya ɗauke. A dai tsananta bincike kuma a yi ta addu'a, in Allah ya da Allah zai sa a gane. Akwai wani shago a Anguwar Rogo da ake POS. In za a fita sallah, akwai irin bagala da aka kewaye wajen haka, burglary, to ita ake kullewa, ba a kulle asalin uwar shagon. Kullum in an je an dawo daga sallah, sai ga an saci kuɗi. Kullum sai a saci kuɗi, aka rasa wa yake zuwa saci kuɗin nan. To ran da dubu ta cika, ashe wani yaro ne ta ɗan wannan burglary ɗin yake shiga ta wata hanya haka. Daga sun tafi sallah sai ya zo ya shiga, da yake ɗan ƙarami ne, jikinsa yana iya shiga, sai ya shiga, sai ya ɗebi kuɗi. Har 70,000 yana ɗiba, har 70,000. Sai ran da dubu ta cika, sai aka kama shi, aka kai shi wajen baban shi, ya dinga faɗa kullum shi yake zuwa yake shiga, ba a taɓa ganin shi ba sai wannan rana. Saboda haka akwai mai zuwa ya shiga. Addu'a ita za ta sa Allah ya tona asirinsa. Saboda haka addu'a za a ta yi, in Allah ya da Allah zai ba da mafita, za a gano. Ina fata ka gane. Na wa alaikum assalam. Na to addu'a baya canja kaddara, sai dai abin ya zo da sauƙi. Ƙwarai kuwa, abin zai zo da sauƙi. Ta ƙila wata mummunar kaddara za ta same ka, to addu'ar da kake yi sai abin ya zo da sauƙi. Ƙwarai kuwa, addu'a tana da tasiri sosai. Allah ya kaddara sai kai accident ka mutu, to addu'a ba za ta kautar da wannan a ce accident ɗin ba zai yi ba, dan nan ne hanyar ka sai ka mutu. Sai dai watakila abin ya zo da sauƙi, ba za ka ji mummunan ciwo ba, abin da ya zo maka da sauƙi ko da ka mutu. Ƙwarai kuwa. Na.
Mutum ne ya siya shadda haka, to bayan ya riga ya siya saboda ɗan tsada, sai ya ga kamar akwai ɗan design ɗin, kamar akwai ɗan cross haka a jiki. Ba wai an yi specifically da
Eh, ba za ka gane kai tsaye wasu in ka sai ka ƙura ido ka tsananta.
Wannan mutumin zai iya sawa ko kuma ya sayarwa da arni?
Ah, to ai ka gane, mu shi musulunci baya son ka tsananta akan abubuwa. Yanzu akwai abubuwa da hulunan da muke sawa da tufafin da muke sawa, in ka tsananta ma ba za ka sa ba, dan wani abun za ka kamar cross ne, kuma shi wanda yi ba da ne cross ya ba, ka gane? To tsananta wannan yana kawo damuwa. Yanzu har kafe ɗin nan namu akwai wanda ya ce wai sunan Allah muke takawa. Akwai wanda suka je suka yayyanke wani kafe. To ka gani, kuma takallufi ne, wai sai ka yi haka, ka yi haka, sannan sai wai ɗora maka wannan. Ai abin da ya fito maka zahiri shi zaka yi amfani da shi, ka gani? Sai abin da ya fito zahiri, cross ɗin ne, to.
Shine zaka kyamace su, ba za ka yi aiki da shi ba. Amma wai sai an rufe waje kaza ka jifa. A wani takallufi ne, Allah bai dora maka ba. To tunda kana shakka wannan abin, to ka rabu da shi kawai, ko ka mayar wa mai shaddar ka ce mayar ma da kuɗinka. In kai haka babu laifi, ka gane? Ko shi mai shaddar za ka yi, amma shi yasa kullum ake so da in za ka siya ba ka dinga kula ma, ka dinga kula da kyau, don wani abun bai dace ka sa ba. Wani abun an yi suna, ka san kafirai suna da makirci, wani abun za su yi shi da gangan suka yi. A so nawa ana samun ƙur'ani a cikin takalmi, wai dan musulmi wai ya taka ƙur'ani ya wulaƙanta shi. To ka in baka sani ba har ka kashe takalmin, kullum kana taka shi, baka da laifi a wajen Allah. Amma da ka sani ne da saninka, to wannan zai iya kai mutum ga kafirci. So da haka wannan shadda za ka iya ƙin amfani da ita, ko ka je ka siyar da ita, tunda ka ce abin ba ƙarara ba ne. Amma da ka san kurus ne duk ƙarara ka je ka saya, wannan haramun ne. Yawa, duk abin da yake da kurus ma, da kana da ƙarfin imani ma ka je ka lalata shi ma, shi ya fi. Ina fata ka gani. Na to daga kai ɗan lokaci ya ɗan tafi. Wa alaikum assalam. Eh.
Masana tarihi ko kuma ita ma ta taɓa faɗa cewa tana da nasaba da Ali bin Abi Talib, cewa ita jinin manzon Allah ne. Mutuwar ta nan ya ɗan kawo cece-kuce, wasu suna ganin kamar cewa ma a mata in mutum bai mata addu'a mai kyau ba to gwara ya
To yanzu Abu Ɗalib jinin manzo Allah ne ko ba jinin manzo Allah ba? Jininsa ne ko ba jininsa ba? Ya halatta ka ce Abu Ɗalib Allah ya ji kanshi? To ballantana wata sarauniya, ƙarya ne ma, mu ba mai da tana da dangantaka da manzo Allah ba, ƙarya ne. Alun nabiyyu humu atba'u millatihi min al-a'ajimi was-sudani wal arabi, law lam yakun aluhu illa qarabatuhu sallal musalli ala tagi Abi Lahabi. Ana magana salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce aluhu. To aluhu shine alun nabi humu atba'u millatihi, duk masu bin addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne wato alun nabi. In ko aka ce aluhu su ne yan uwan shi na jini, to mai salati zai ma Abu Lahab ma salati, dan dan uwan Annabi ne na jini, amma ga bai halatta ba yi. To da ka kar ka ji wani wai, to yanzu wannan sarauniya zaka ce Allah ya ji kanta ne? Kafira ce ma, magana banza ce ma wannan. Kar ma ka ƙara kawo wannan magana ka ce wai ta jinin Annabi, ka ji wannan magana, wannan ma ba gaskiya ba ne. Ba to ta ba da fito, to gaskiya ne kai ka yarda? Wannan magana banza ce. Saboda haka ba yadda za a yi ka ce wa kafiri Allah ya ji kanshi. In kafirin ma misali jinin Annabi ne, an samu salsala, an samu tarihi, hakan ne dan uwan Annabi ne kafiri, kamar su Abu Lahab da shauransu, duk ba su imani ba, haramun ne ka ce Allah ya ji kansu. Yanzu Abu Ɗalib bai taimaki manzo Allah ba? Ya taimake shi fiye, ya so shi fiye da yadda yake son ƴaƴansa. Amma da manzo Allah ya ce zai nema mai gafara, an yadda? Ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Abu Ɗalib an ce Annabi kai neman mai gafara, balantana wata sarauniya. Sallu ala nabiyil karim.